Addini wani abu ne na sai an je lahira. A'a, a duniyar ma ba za ka zauna lafiya ba in ba addini. Ga Suratul Talaq, sura ce sukutum da guda Allah ya saukar da ita akan hukunce hukuncen shika. To shi ma shikan sai an je lahira ne za a yi shi? Ana nuna ma addini ya zo ne nuna maka rayuwarka gaba ɗaya. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya ma dan adam ya kula da iyayensa. Kulawa da iyayen a lahira ne da a yi? Ba lahira ba ne. Saboda ka rayuwarka ta duniya da lahira duka tana kan doron shari'a. Sannan inda za ka iya rayuwar ko ba a yi wahayi ba, wallahi da ba da a yi wahayi ba, da ba da a yi wahayin ba. Inda rayuwar za ta iya gudana ko ba wahayi, ba za a maka wahayi ba. Saboda haka duk abin da aka ce daga Allah yake, to wannan abun na musamman ne. Duk abin da aka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, abin na musamman ne. Kar ka haɗa shi da abin da ya zo daga wajen wani, kowane ne wannan ɗin. Abin da zai zo daga wajen Allah ko wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taɓa zama ɗaya da abin da zai zo a wajen wani ba, domin bambancin suna su ba su da buƙatar ka, ba su da buƙatar komai abunka. Amma duk abin da zai zo daga wajen wani ba Allah ba, to sai ka samu wannan abun takaitacce ne, ko mai amfani ne, amma ya takaitu akan iya abin da ya sani, ko ba shi da maslaha a cikin wannan abu. Ƙudan zuma, ƙudan zuma, annahal, wannan kuda da take damun mutane ana ce mata azzuba. Ma'auninsu ɗaya, ƙirarsu ɗaya, me bambanta su? Ita ƙudar zuma tana karɓar saƙo daga sama. Wa auhaina ilan nahali an ittakidi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah ce mun yi ilhama wa ƙudan zuma yaya za ta gudanar da al'amuranta. Wannan saƙo da take karɓa daga sama yasa ita duk duniya ba inda ba a bukatanta. Ita kuma wannan kuda tana rayuwa ne bisa ɗabi'arta, shi yasa ta addabi kowa. Duk inda ka ganta kawai sai dai in ba yadda za a yi da ita. Wannan kudar dai, wannan ma kuda ne, abu ɗaya suke tafiya a kai, amma waccan saboda akwai wata alaƙa tsakanin abin da take yi daga sama ya sa ita duk inda ka je a duniya ana da buƙatar ta. Ayyukanta a cikin ilimi take yi, abubuwan da take gudanarwa a cikin ilimi take yi. Akan je musamman a nemo ta domin a kiwace ta, domin amfaninta. Wannan kuma ana gudunta. Me bambancin su? Bambancin kenan, ita wacce tana karɓan ilhama daga sama, wannan kuma tana cin gashin kanta. Ko mutane ne haka ne, duk wanda zai karɓi wannan wahayin ya sa shi a cikin aiki, wallahi ba zai yi ɗaya da wanda yake gararan bansa akan tunaninsa. Saboda haka ka lazimta ma kanka, ka tilasta ma kanka, ka tursasa kanka riko da addini da ayoyin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka tursasa ma kanka, ka tursasa ma iyalanka, dole ku bi Allah, dole ku bi Allah, domin bin Allah shine zaman lafiya. Abu na biyu shine kuma, ko da kana ganin addini maganar lahira ne, to ko maganar lahiran ne kawai ba duniya a ciki, ya kamata ka shirya mishi, domin tafiya tana ta tafiya. Za ka iya zuwa ka rayu a duniya shekara 70 ka mutu, ka je kabari ka shekara 1000 ba a yi tashin kiyama ba. Wani malami ya ce kwanciyar kabarin nan ko babu duka babu zagi, in dai za a dawo ma da ranka, ai kwanciyar kawai zai ishe ka, tunda ba za a baka dama ka juya ɗaya gefen ba. To ko da a tunanin kan wani abu ne na lahiran, ai ya kamata ka shirya. An taqumu lillahi matna wa furada thumma tatafakkaru. Yana daga cikin sunna ta rayuwa, Da Allah ya ɗora mana, ka dinga zama kai kaɗai. Wannan abu ne da addini ya zo da shi. Wato ka dinga samun lokaci, ko a weekend ko ƙarshen wata, duk lokacin da ka samu, ko na awa 1, ka zauna ka yi tunani akan rayuwarka da tasowanka da abokanka. Anguwanku ka dinga dubawa, mamar suwa ne ta rasu, mamar suwa ne ta rasu, baban suwa ne. Kafin ka gama lissafi a cikin anguwanku da ka samu darasi da aya. Ka ɗauko tun daga primary school da ka fara, abokanka da kuka taso, yau waɗanda suka mutu, zuwa yau waɗanda wani ƙashinsa ya yi fari a kabari yanzu. Wataƙil tare kuke yawo, wataƙil tare kuke cin abinci, wataƙil tare kuke abubuwa. Ka dubi waɗanda a cikin waɗanda kuka taso suka fi ka a rayuwar duniya da waɗanda ka fi su. Duk abin da kuke da wani abu ɗaya kuke yi, amma wani daga cikin wadda kuka taso yau ba shi da abin da zai ci a gidansa, kai kuma in abin da za a ci ne kana da na shekara. Duk waɗannan za su baka izina a rayuwa. To kar ka ɗauki addini ko wahayi ko abin da ake karantas da kai wani abu ne da kawai a lahira ake amfani da shi. A'a, ya zo ne ya gyara muku duniyarku da lahirarku. Abu na biyu kuma, ko da wannan fassaran ka mishi, to ka duba shekaru nawa ne a kanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "A'maru ummati ma baina 60 ila 70."
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.